A ƙarshe dai, ƙasar Najeriya da Burkina Faso sun samu daidaito biyo bayan kama jirgin saman sojojin Najeriya da ƙasar Burkina Faso ta yi da yake ɗauke da sojoji kimanin 11, wanda aka tsare su har kimanin kwanaki 12 bisa tuhumar da laifin keta sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso ba tare da ƙa'ida ba. Wanda da fara dai ƙasar ta Burkina Faso ta ƙi amincewa ta saki jirgi da dakarun sojojin Najeriya bisa irin tsari da hukumar Najeriya ta bi ta hanyar diflomasiyya. Amma daga bisani, bayan ƙasar Najeriya ta ɗauki matakin da ya dace ta hanyar tura ministan harkokin wajen ƙasar ta Yusuf Tuggar, wanda ya je ƙasar Burkina Faso tare da ganawa da shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, wanda hakan ya kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Wanda a halin da ake ciki a yanzu dai, dakarun sojojin Najeriya sun bar ƙasar ta Burkina Faso, inda suka sauka ƙasar Ghana a ci gaba da yunƙurinsu na tafiya ƙasar Portugal kamar yadda suka yi ikirari da fari.
Assalamu alaikum. Wato bayan an gama ganawan diflomasiyya tsakanin Najeriya da Burkina Faso, kuma an fahimci juna, a inda wato gwamnatin Burkina Faso ta saki wannan jirgi da ta kama wanda yake tare da sojoji guda 11, a inda tuni an fahimci juna a ranar da wato ita ministan ƙasan wajen Najeriya ya tafi da wasu tawagansa, daga ciki har da wasu manyan sojojin sama, a inda aka tattauna. Kuma bayan an tattauna an fahimci juna, aka ma kuma faɗaɗa tattaunawan, a inda aka magana akan wato haɗin kai tsakanin Najeriya da Burkina Faso da ɓangaren tsaro da tattalin arziki da cinikayya. To kun ga kenan wato an samu fahimtar juna. Dama abin da muke so mutane su fahimta a nan shine ita Burkina Faso ba wai ta samu wani abu bane ko a'a, ita Najeriya ba ta kwamitin wato nuna martaba ƙasar Burkina Faso ba, a inda ta tashi wato jakadarta da ke cikin Burkina Faso iya shi kaɗai ya riƙa engaging ɗin wato gwamnatin Burkina Faso, wanda yake ya kamata a turo wani babba daga Najeriya. To a wannan ita Burkina Faso za ta san a martaba ta da sauran wasu abubuwa. Inda aka fahimci haka, da ƙarshe aka tura ministan ƙasan waje na Najeriya da shi da wannan tawaga, inda suka zauna, kuma a cikin lokaci kalilan aka fahimci juna, kuma aka resolve, aka saki wannan jirgin, aka saki wannan sojoji din. A inda wato tuni wato wannan jirgi ta tashi a jiya, ta taho, ta koma baya, ta tafi Ghana, a inda ta landing a Ghana jiya. Mun ga hotuna inda Ministry of Foreign Affairs suka riga turawa saboda yadda abubuwa suka kasance, wannan takaddama da ya kunno kai, ai kaza wani kaza. To yanzu suna tura, an turo jirgin, gata nan a Accra ta landing. To daga nan kuma za ta wuce a yau ɗin nan, yau Asabar, za ta wuce zuwa Portugal kamar yadda za ta wuce. Abin da ya sa ba ta fice ba daga Burkina Faso zuwa Portugal direct, saboda akwai hanyoyi na jirgi. Wannan hanyar a Malian route, wato za su bi ta airspace din Mali, wanda yake an tuntuɓi Mali, a inda Mali bata ba da dama a amfani da airspace ɗinta ba, inda Najeriya za ta ci gaba da wannan tafiyar zuwa Portugal ɗin, wanda ke kuma an fahimci dalili, wanda yake kuma bisa dukkan alamu yake inda nake ga muku, idan gaskiya ta faɗe ta ko yaya ne, wato jirgi ya developing matsala, sai wannan jirgi ya emergency landing kamar yadda suka ce akwai tanaji na wannan emergency landing ɗin, amma ba a samu izini ba daga gwamnatin Burkina Faso. Abin da ya bata ma Burkina Faso rai kenan, ba wai wani abu da aka samu ba. Abin da muka riƙa faɗa kenan, wanda yake kuma an zo an fahimci juna. Wallahi ina tabbatar muku da a ce ta zo wani leƙen asiri ne ko tana ta zo da wani abu an kama, da yanzu ba a solving wannan matsala ba, abin sai ya tafi gaba sosai, sai ya ba ma ba kada ma a magana solving. Shi yasa ita ma Najeriya ta tafi da ƙarfin gwiwar ta san saboda babu wani abu da ma Najeriya ba ta tunkare zuwa ƙasar ba directly, sai an kai ruwa rana, wanda yake kuma kuna ganin ana zuwa. Kuma da tuni ma sun tafi din, an tura da manyan abin nan, ai da tuni ma an so ba za ma ya kai wannan lokaci ba. So abin da muke ta nunawa kenan, inda wasu mutane ba su fahimce mu ba, wanda ke ana ta zage-zage, ana ta abubuwa, wanda ke mun fito mun nuna ga yadda abu yake. Kuma mu ba ma faɗan abu sai mun tabbatar da abu. Abin da nake so mutane su faɗa ke, ko idan ba mu tabbatar ko za mu ce babu tabbaci, amma wasu fito sun ce ai kaza, mai a ce ana zargin akwai kaza kaza, to wannan zaka fahimta. Aka ce ana zargin ta zo leƙen asiri, ana zargin akwai wasu abubuwa, ana zargin, kaga ba tabbatar, wannan kai ma zaka fahimta. Amma ka tabbatar da abu cewa ai ga abin da ya kawo ta, ai ƙasar Faransa ce, ai an kama ta zo tana leƙen, kaga wannan babu evidence, saboda akwai kafafen yaɗa labarai masu ƙarfi, masu bin ƙididdiga, wato sun ƙware wajen fact checking, sun kaman PR. Ku je ku binciki PR. Wallahi akan wannan takaddama inda aka ce wai Portugal ta ce bata san da zuwan Najeriya ba. PR ta bi ƙididdiga, ta binciko a ina Portugal ta faɗa haka, wallahi babu shi. Shi yasa ne bidiyo na ce ku nuna mu inda Portugal ta ce bata san da wannan zuwa ba. Kawai kirkira ne. PR News Media, they are professional wajen fact checking, wajen bin ƙididdiga, wajen bincike na kwakwam. Ba inda suka linking cewa Portugal ta faɗi wannan, ba inda suka linking an ce an gayyaci ambassador, ba inda suka linking cewa an samu wani abu. Saboda menene fact checking? Mu ma muna fact checking ɗin nan at our own level. Muna fact checking ɗin nan. Menene fact checking? Bin ƙididdiga, yanda za ka yi ta shiga wurare kana bincike ka ga a ina aka faɗi abu kaza, ko ku shaci faɗi ne. Idan shaci faɗi ne, ka san inda za ka ajiye, a ina ka faɗi. Za ka shiga har ta kai ƙasar, har cikin Burkina Faso ɗin, kai checking manyan kafafen yaɗa labaran Burkina Faso sun wallafa wannan abin. Sannan ka fito manyan manyan kafafen na duniya sun wallafa, ka fito ka checking. Shine fact checking. Ka haɗa dot, ka joining dot. Akwai mutane irin su Brian Phillips, wanda yawancin kun yarda da shi, shine ya fito da maganan cewa jirgin Najeriya, jirgin America tana shawagi a ɓangaren Borno State, tana na dan bayanan sirri, wanda na fito na bidiyo na ce babu fact. Brian Phillips masani ne na security analysis, wanda ya fito ya ce wannan jirgi da ya zo bai da ba wani ba bai da wata barazana. Akwai route wanda ake bi ta wurin, sai dai kawai matsalar da aka samu ba authorization, suka emergency land. Kuma ran da suka koma Ghana ma sai da aka ƙara checking jirgin. Jirgin tana da matsala, jirgin yana da matsala. So yanzu zai taking, zai tafi can aje ai wannan aikin dai da an gama komi. So abin da nake so mutane su fahimta kenan, wanda ke da yawa mutane ba su da wannan, mutane ana suna rufe ido. Kuma wannan abu da ya faru tsakanin Najeriya da Burkina Faso ya nuna babu haɗin kai a Afirka. Wannan tabbas babu haɗin kai. Ana ta yan Afirka suna ta zagin juna, wanda suke ɓangaren Burkina Faso suna zagin wanda suke ɓangaren Najeriya, wanda suke ɓangaren Najeriya suna zagin wanda babu haɗin kai. Shi yasa muke cikin matsala. Shi yasa Africa is backward gaba ɗaya, ba ma son juna mu ma. Wasu kalaman ma ba daɗin ci, wanda ke abin da ya kamata a zo na a understand, a fahimci abu yanda abu yake, amma ina. So wannan abu ke karara. To yanzu ba gashi ba an solve jin sun fice har sun koma ga duk da ita Mali bata yadda a ci gaba da wannan tafiyar ta airspace ɗinta ba, wanda ke mun fahimci dalili wannan kuma wannan wani kuma abu daban ne wanda ke, amma gashi sun dawo Ghana, kuma za su tafi can ɗin. Kuma Ministry of Information za su ta nuna wa har a tafi Portugal ɗin. Portugal ɗin bata san da za ta zo ba, za ta yi da har ta tafi can ɗin. Kuma za ku gani za a jira a Portugal ɗin, kuma za a turo ku gani an dira a Portugal ɗin kamar yadda aka turo an a mutane wani lokaci. Ai wato ita gaskiya ɗaya ce fa, ko ka nuna ko baka nuna ba za ta bayyana ko ba jima ko. Shi yasa a lokacin da ake ta nace at the end za mu faɗi waye waye masu faɗin gaskiya. Yanzu ba an je an zauna ba, an yi raha, an yi dariya, kuma wannan Burkina Faso bata musguna ma, bata mutuncin waɗannan wato sojojin Najeriya ba, ta ba su kulawa na musamman da sauransu. Wanda yake wasu na cewa ai za a je a sa a kashe su. Saboda Allah, za a je a kashe sojojin Najeriya? Ku kuna jin daɗi ku faɗi wannan kalmar, Burkina Faso za ta kashe, ta same su da wato leƙen asiri a ina da an same su da wannan matsalolin? Ba wannan magana ake ba. Tuni kawai a turo wasu high level delegation su tafi, shine kuma aka yi din. A diplomatic resolution use high level delegation, abin nan wanda za a ji nauyin su. Shi yasa ake tura manyan mutane su tafi wajen conflict resolution using diplomatic means. Abin da ke faruwa kenan, ai ba wani abu ba ne wanda yake in za ka leƙen asiri za ka amfani da C-130, jirgin dako. Mai jirgin dako shi ba fa ma shi jirgin dako ne, ko ya ɗibi sojoji da yawa, ko ya ɗibi tanka tanka, ko ya ɗibi wasu dai equipment haka. Ba irin shi ne na Rasha aka kama Najeriya ba aka saka kwanan nan Turkey. So in kuma inda wata drone ne fa ta missing way ta shiga airspace na Burkina Faso ko kuma shi kuma wannan yaƙi ma za a yi Najeriya. To kwanan nan Turkey, drone na Rasha ya shiga Turkey, aka samu drone na Rasha, kuma surveillance drone na ɗan bayanan sirri. Turkey ta yawancin ku ina jin ba ku sani ba. Ina magana ma jiya zuwa yau ne, wannan issue din jiya zuwa yau ne, saboda muna bin ƙididdiga. Ina gaya muku, za mu kawo muku facts and figures, za mu kawo muku misali, shine kawai. Yanzu Turkey tana nan tana bincike ba ta duniya ba yawanci ba saboda akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Turkey da Rasha, alaka mai ƙarfi. In fact, Turkey tana amfani da S-400 na Rasha ita ma, air defense Rasha, S-400. So suna bincike. Duniya ba a tashi ba, ba wani hayaniya ba, ka ji wani hayaniya ba wanda ke wani jirgin da ko ya shiga wata ƙasa ana ta abin nan da ke kuma gashi yanzu ba ga an solve matsalar ba. So a Africa, wato wani abu ya exposing, wato akwai matsala a Africa, wallahi tallahi akwai matsala. Amma ya kamata mutane su fahimta mu kare ƙasar mu muke, land ɗin ƙasar muke karewa. Ya kamata akwai wani, ban sani ko ɗan jarida ko ɗan Mali ne, wanda yake cewa nace nake so mutane su fahimta, idan labari ya bi ta kan mutum dole a yi shi kowane so yadda labarin take ka faɗe shi, in alabashi daga baya za a fahimci me kake nufi. Ya kamata mutane su fahimci a lokacin da muke bayani, muna bayani a facts and figures, ba wai kawai shaci faɗi ba ne.